Na ƙarshe, yan uwa, kamar yadda na faɗa, akwai wanda sun shirya baɗala da iskanci a cikin wannan wata. Kamar yadda wala Allah da ni da kai muka shirya karatu, karatun Qur'ani, tafsiri, a'a abin nan, sadaka, kyauta, taimakawa marayu, gajiyayyu da dai shauransu. To akwai wanda kuma sun shirya wata shegantaka a cikin Ramadan ɗin nan. Na ji ɗaya daga cikin wasu malamai yana faɗi, yana rawaito wata magana wanda maganar nan ta tayar min da hankali. Yace akwai wani mawaki daga cikin mawakan ƙasar nan, waɗannan 'yan iskan dai da 'ya'yanmu yau suke biye musu. Yayi wata waƙa ta baɗala da batsa da iskanci. Yayi wata waƙa ta rungume-rungume tsakanin namiji da mace. Ya fito yayi sanarwa, ya ce ya fitar da wata waƙa, ya gama ta, ya gama shirya ta, ba zai fitar da ita ba sai ranar 1 ga watan Ramadana. Abin da ya fito ya faɗa kenan. Sai ran 1 ga watan Ramadan zai sake waƙar, a yi suhur da buɗe baki da ita. Ya Allah, idan wannan labarin ya tabbata kamar yadda wannan malamin ya bayyana, Allah muna roƙonka da duk abin da kake iya kama wanda zaka kama da shi, Allah ka kama wannan yaro kar ya sake wannan waƙar, ya Allah. Duk wasu 'yan iskan mawaƙa da 'yan iskan TikTok da suka shirya shegantaka da iskanci, yanzu wani comedy na ga an yi, wallahi da na ga abin sanda idona suka fashe da kwalla, saboda abin isgilanci ne ga addini, isgilanci ne ga azumi, isgilanci ne ga kaza. Wai watan Ramadan ya kama, zan faɗa abin ne saboda mutane su guji abin, ba dan kuma a faɗa ka je ka kai ma ka mai da abin abin faɗa ba. Wallahi ba dan a babun wa'azi ya halatta ka faɗi wani abu wanda zai zama an karar da mutane na wani abu da mutane suke ba, wallahi da ba a faɗa ba. Wai watan azumi zai kama, za a ɗaura shaidanu. Don haka idan kika nemi saurayinki kika rasa, to shi ma yana cikin shaidanu, shi ma an kama shi kenan. Sai a fashe da dariya, a sa irin wannan gwaigwai mai wannan ihu. Kuma wani ya kalla ya yi dariya har ma ya yi sharing. Ana izgilanci da addinin Allah da azumi. Bara akwai waɗanda suke shiga kwari ana zuba musu ruwa, ana ɗaukar su a bidiyo ana ɗora, wai ga azumi ya galabaita shi, ana kuza masa ruwan sanyi. Na rantse da Allah za ku gamu da Allah, za ku gamu da Allah. Ai dai ibadar azumi kuke wannan shegantakar da iskancin ko, na rantse da Allah za ku gamu da Allah. Saboda akwai waɗanda sun shirya comedy, fina-finai, video clips na comedy akan ibadoji na azumi da ibadar tarawihi da tahajjud. Kuna ga har tarawihi za a ɗauko ga wani liman wai fijo, za a zo a saka shi yana sallah, Allahu akbar, Allah Allah, assalamu alaikum, sai a sa gwaigwai, sai a tuntsire da dariya. Da sallah, da sallah ake wa mutane comedy ana iskanci. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u shahawat. Allah ya ce fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba. Wallahi sai ka tuba sannan Allah ya barka. Kun wulaƙanta ibadar sallah, kun ci mutuncin addinin Allah. Saboda haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ɗaura ɗamara ta shiga wannan azumi da kyakkyawar niyya da shirye-shirye na ibada da kame kai. Ka zama absent in ba a gurin tafsiri ko a neme ka a rasa ina ka shiga. Na rantse da Allah, ko ba za ka yi wata ibada ba, gara ka lizumci zaman cikin gidanka ya fi maka alheri akan ka fito ana shigantaka da kai. Amma a ce a cikin watan Ramadan kana cikin wanda suke yada iskanci, ko ake iskanci da su, ko ake hayaniya, ko ake fada, ko ake rigima, to wannan sharri ne. Allah ka tsare mu daga sharri ƙaramin sa ko babban sa. Yan uwa, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Muna addu'a Allah ka shigar da mu Ramadana da imani da kuma neman ladan sa, ya Allah. Allah ka shigar da mu wannan wata mai alfarma da imani da kuma neman lada a gurinka, ya Allah. Ya Allah, yadda wasu ka shirya shirin ibadoji, Allah ka sa su cimma burinsu, ka ba su nasara akan abin da suka shirya za su. Wanda suka shirya za su yi alkhairai da kyaututtuka da sadakoki na zannuwa da yaduka da kayan abinci da madara da suga da sauran nau'in kayan more rayuwa, Allah idan sun yi niyyan nan ka ƙara musu ƙarfin niyya su ninninka abin da suka yi niyya za su bayar, ya Allah. Ya Allah, waɗanda duk suka taimaki wasu a cikin wannan wata, Allah ka taimake su, ya Allah. Waɗanda duk suka agazawa gajiyayyu da mabukata, Allah ka agaza musu, ka taimaka musu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wannan fatara da yunwa da tsadar abinci da take damun mu, Allah ka ƙara yi mana ƙasa da ita, ya zama kowanne talaka zai iya mallakar abinci ba tare da hiyarin kowa ba, ya Allah.
Ya Allah, guraren ibada da aka shirya tafsirai, Allah ka sa a gabatar da su cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ya Allah. Darussan da za mu ci a cikin wannan wata, Ubangiji ka ba mu ikon aiki da shi, wanda kuma dama muna kai, Allah ka ƙara ƙarfafa mana gwiwa akai, ka ƙara ƙarfafa mana imani da zukatanmu akan sa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wanda suka shirya baɗala da shegataka, Allah ka kame hannayensu ya Allah. Idan a cikin iliminka na gaibi ba za su kamu ba, Allah kai ga bayansu ya Allah. Allah ka tarwatsa shirinsu ya Allah. Allah ka lalata shirinsu ya Allah. Allah ka wargaza shirinsu ya Allah. Allah ka bar bayinka cikin abin da ya shafi nutsuwa da ibada a cikin wannan wata ya Allah. Ya Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa wannan azumi ya zo mana da sauƙi ya Allah. Ya Allah, wutar NEPA tana zaune a yanzu. A yanzu dai daidai gwargwado akwai wutar NEPA tana samuwa. Domin idan mutum ya abin yabawa ka yaba masa. Daidai gwargwado wuta za ta zo ta yi awa 5, awa 6, awa 7, wata har awa 10. Kai a wasu gurare ma ana kwana da ita tun daga ƙarfe 6 na yamma har ƙarfe 6 na safe. Ya Allah, to ba girin girin ba dai ta yi mai. Eh, gaskiya ne jama'a. Ya Allah ka sa wannan wuta ta ci gaba da zama mu mori shan ruwa da suhur da ita ya Allah a cikin wannan wata. Yan NEPA, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba ku ikon kiyaye haƙƙin mutane wajen sake musu wuta a wannan wata mai alfarma ya Allah. Ya Allah, irin azabar da muka sha bara a wutan NEPA, Allah kar ka jarrabe mu da shan irin wannan azabar a cikin wannan watan ya Allah. Allah ka sa wannan wuta ta ci gaba da zama ta ƙara inganta sama da yadda take a yanzu ya Allah. Allah ka zuwa da hankalinsu su bar mana wuta domin mu samu suhur mai daɗi da kuma buɗe baki mai daɗi ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ƙara wa NEPA albarka. Allah ka dawo da su kan hayyacinsu, wanda suka kauce Allah ka shirye su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم.